Zababben shugaban ƙasa, sannu da fama, oyo oyo baba, ya su kashi mu suka kwana.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Ubangiji, muna gode ma al'umma musulmi na ƙasa gaba ɗaya da ma na duniya, waɗanda muka fito muka roki addu'a akan su taya mu addu'a kada a kori waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah da kuke gani, laifin kora ne a kansu, saboda laifi ne wanda suka yi, an yi irin shi sak irin laifin da suka yi ɗin nan. Akwai waɗanda suka yi irin wannan laifin, waɗanda kuma a ran da suka yi washe gari aka kira su headquarter, aka ce lalle lalle su taho headquarter, kuma suna zuwa headquarter aka ce dismiss ɗinsu za a yi. Kuma ba wata wata, aka yi ƙoƙari, aka yi, aka yi, aka yi, aka kore, mai aka ce aka raba su da aikinsu. To ɗan sanda wanda ya shekara 20 bai iya komai ba, ya riƙe bindiga, bai iya, ka gane, ka ce ka kore shi aiki, ka yi dismiss ɗin shi, kaga akwai mai aka ce, akwai shiga wani hali. Yanayin da ake ciki shine na suna da iyalai, wani tara, wani huɗu, wani uku. To waɗannan mutanen da suke da iyalai, in suka rasa yadda za su ci abinci, akwai ƙura, akwai yiwuwar kowane hali za su iya shiga. Kuma mutanen nan sun iya bindiga, ba abin da suka sani irin, ba abin da suka sani kullum wanda yake makocinsu ko abokin zaman su bindiga. To duba da wannan nace to ni na ɗauki nauyin alhaƙin da ake biyan su, albashin da ake biyan su, wanda ƙasa ke biyan su, ni zan ci gaba da biyan su insha Allah, a mutu zan biya su wannan albashin da na tambaye su nawa ne a wata, suka ce kaza, nawa ne a wata, suka ce kaza. To na ga an yi wannan, sai kuma na ga waɗannan su ma tsautsayi, ko dai da gangan suka yi, ko ganganci ne, ko kuma tsautsayin ne shi ma ya kawo suka yi wannan. To na tabbatar da idan an kira waɗannan su ma kora ce. Shi ne muka zo muka roƙi alfarma na al'umma musulmi su taya mu da addu'a kada a kori waɗannan mutane, dan akwai waɗanda suke min rakiya sun yi irin wannan an kore su. Duk da su waɗanda suka min rakiyar nan, ni a dokar dai a yanda mai aka ce, a yanda aka gaya mun, ni ba laifi suka yi ba. Mun je muna rabon mai aka ce, mun je gurin aiki, suna kan duty, suka ga mutane sun taho waɗanda ba su gamsu da su ba, waɗanda ba irin mutanen da muke mu'amala da su a gurin ba ne, kuma suna hayya hayya, suka harba bindiga sama, wanda lokacin ana azumi, ba mai aka ba lalle ba ne, mai aka ba za a iya sa, kuma mai aka akwai mata a gurin, ba za a iya sa ciya ba. Alhamdulillahi muka samu muka fito daga inda muke. To bayan nan aka kira su aka ce wannan laifi da suka yi na kora ne, sai aka kore su. Duk da dai sun yi appeal, sun yi appeal ɗin nan, in Allah ya sa suka yi winning, na san insha Allahu za a mai da su aikin su. Ga kuma babanmu ya dawo, shi Malam Bola Ahmed Tinubu yana gab da ma'aikata, yana kan hanyar karɓar aiki insha Allah. Na san za a duba wannan hukunci a ga in yayi daidai to alhamdu shikenan, in kuma bai daidai ba daman to akwai wani abu kenan, dukan biri da rani ne wannan. To zai ni gode da nake Ubangiji da na ga su waɗannan ba a kore su ba, dan su ma'aikata na da aka kora, na ɗauki nauyin zan ci gaba da biyan sa albashi iya yadda ake biyan su. Kuma alhamdulillah yau ne 30 ga wata, na tura ma kowa albashin shi. Ina fatan muna ƙara godiya ga al'ummar suka mana wannan addu'a da suka mai aikata da ba a kori waɗannan ba, dan inda mai aikata da mun sake ba mu fito mun roƙi alfarma ba da addu'o'i, waɗannan ma kore su za a yi, tunda waɗancan kore su aka yi akan mai aikata sun yi harbi sama, waɗannan kuma yanda dai na gani din wa'incan sun yi, to su ma waɗannan in dai laifin ne wancan, to wannan ma haka yake. To abin dai mun ji daɗi, mun ji daɗi da aka yi mai ake cewa da aka ɗaga ma waɗannan ƙafa, ko kuma su ba ma a kira su ba, ba ma a kira su an ce ba su kyauta ba, ba a ce abin da suka yi ba daidai ba ne, bare ma a haɗa kwamiti da za a ce waɗannan a je a duba ya cancanta a rage musu igiya ne, ko a riƙe musu albashi, ko kuma a kore su. To wannan abin ya mun daɗi, na yi farin ciki, na ji daɗi da na ga su waɗannan ba a kira su ba, amma ni 'yan sandan da suke mun rakiya su aka kora, wanda 'yan sandan nan lokacin da suke mai aikata muke aiki da su a kan gabar lokacin da aka kore su aiki, a wannan lokacin ba wani mai aikata, ina ɗaya daga cikin waɗanda suke buƙatar security, suke buƙatar gudunmawa da taimako na musamman 'yan sanda, waɗanda wanda aka ƙona ma gida, aka ƙona ma ofis, aka ƙona ma motoci, aka ƙona ma plaza, duk wata kadara ta da aka sani sai da aka bi ta, aka yi farautar ta, aka yi raga-raga da ita.
Wala Allah idan an same ni ko kuma an samu iyali na, za a da su kenan. To a wannan lokacin ne aka ce kuma an kori 'yan sandana. To sai na ga idan Allah ya sa na yi sababin ni da rayuwata, to rayuwa ba komai bace. Ya kamata waɗannan 'yan sandan in kyautata musu dan su sun yi dan su ya ta kare lafiyata ne. Na gode, na gode, na gode, kuma na ji daɗi da har yanzu su waɗannan ba mu ji ɗuriyar an kore su ba. Wancan ko duk media an ɗora, an ɗora a duk channel, duk me aka duk inda ka sani a media an kore su, kuma ga abin da suka yi. To alhamdulillah, waɗannan ko a kira su ma a ce ba su kyauta ba, ba a ji ba. To wannan kaga ya tabbatar da addu'ar da muka yi kenan ta karɓu, kuma roƙon alhurmar da muka yi gurin mutane su mana addu'a, alhamdulillah mun samu nasara. Mun gode, mun gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala